Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana, muna roƙon Allah ya mana maganinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya kare mu, ya tsare mu daga dukkan sharri. A wannan fitina ta masu garkuwa da mutane, Allah ya kawo mana ƙarshenta. Wannan sulhu da ake maganarsa, Allah ya tabbatar da shi, a yi sulhu na gaskiya da gaskiya wanda zai kawo ƙarshen wannan tashin tashina da kuma waɗannan rigingimu da ake yi. Kuma akwai buƙatar 'yan uwa su ƙara dagewa da addu'a, su ƙara dagewa da addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi. Ƙasƙanci wanda Musulunci yake gani a wannan ƙasa ko da ƙasƙanci da ake nuna wa Musulmi, Allah ya bi kadinmu, Allah ya bi kadinmu, Allah ya bi kadinmu. Muna Allah ya isa a madadin al'ummar Musulmi wanda aka ci moriyar ganga aka yada koranta. Na san da yawan ku kun san dai abin da ake ciki. Ƙungiyar CAN hatta kai ga ta fito ta ce ta gane ashe faɗan da ta yi da wannan Muslim Muslim ɗin akan shirme ta yi. Ta gane cewa lalle ta yi kuskure, saboda irin mukamai masu tsoka da ake zakulo su ana basu, da kuma yadda aka yi biris da sha'anin Musulunci, kamar yadda shehin malaminmu Dr. Bashir Aliyu Umar ko jiya a huɗubarsa ta Juma'a yana faɗi. Ka duba wannan gwamnatin ta Najeriya mai ci a yanzu, wanda musulmi da ƙuri'ar Musulmi ta ci. Wannan abin da yake faruwa a Filistin damuwa ce ta duk Musulmi, amma la talmihan wala tasrihan, ta kusa ko ta nesa, ba inda suka yi wata magana don su jajanta wa al'ummar Musulmi, kuma a matsayin gwamnatin da Musulmi ne suka kawo ta. Sannan kuma ga su abin da CAN dai suka fito suka ce sun gane kuskure suka yi wajen faɗa da suka yi da ita. Duk abin da ya kamata a ce shugaban yana musu, yana musu. Kuma ai kun ga kwakwaran misali akan mutum biyu, akan Nasir El-Rufa'i da Wike. Sannan yanzu tukunna halin fa da ake ciki ma, tsaban neman tsokana da tada zaune tsaye, Wike fa a matsayinsa na ministan Abuja ma yace ma ya gayyato Isra'ila wai zai yi alaka da ita. Aikin da a ka'ida ministan harkokin ƙasashen waje ko foreign affairs su ya kamata su yi wannan. Me ya haɗa ministan Abuja da wannan? Amma tsabar ya tsokane mu ne mu Musulmi. Kuma da yake waɗanda suke sama da shi wanda za su iya taka masa birkin, su dama ba Musuluncin bane a gabansu, kamar yadda muka yi ta faɗa tun farko. Muke faɗa masu Kiristoci da suka taso suke cewa don me za a yi, don me za a yi, muka ce musu da sun san wa'annan mutanen, mu a wajenmu wa'annan mutanen ba su ne irin kalar musulmin da wani wanda ba musulmi ba zai zo ya tada hankalinsa a kansu. Su koma sirar wa'annan mutanen su gani waye yake da wani abun faɗa game da Musulunci a sirarsa. Babu ko ɗaya. Su daina tada hankalinsu. Mu mun san wa'annan ba su kai su wakilce mu ba, kuma ba su kai mu yi rigima mu a kansu ba. To su da kansu sun ce sun gane, saboda ana musu abin da ransu yake so. To saboda haka abubuwan da Wike ɗin nan yake abubuwa ne na wuce iyaka, bayan tarihin da yake da shi, mummunan tarihi a baya na faɗa da Musulmi da Musulunci, har ma ya ayyana jiharsa yana gwamna a matsayin jihar Kiristanci, kuma ya ce duk wanda bai yarda bai fita ya bar mai jiharsa. Aka zo majalisa za a tantance shi, amma a masa tambaya ma, kamar yadda Kawu Sumaila, ɗaya daga cikin Senate ɗin, yake faɗi, aka hana su a ba su dama su mai tambaya kawai, ba a yadda ba, aka hana su. Haka aka yi screening ɗinsu ya wuce. Amma da aka kawo El-Rufa'i, shi kuma rigimarsu da shi shi kuma akan Musulunci ne, saboda ya yi Muslim Muslim a jiharsa. Aka ba da dama aka ci mutuncinsa a majalisar, sannan kuma a ƙarshe suka ƙi hayar da shi. Na faɗa muku cewa ni da nake magana, ni ba na tare da El-Rufa'i, kalar siyasarsa bata mun ba, amma ina jin ciwon abin da aka masa, saboda an masa ne da me? Da sunan Musulunci.
To mu wannan ɓangaren musuluncin muka gani an wulaƙanta shi ne saboda musulunci. To mu wannan shi yake mana ciwo, shi yake mana zafi a ranmu. Kuma haka ana gani waɗanda suke faɗan da shi suka ci nasara a kansa, aka ba su dama suka murkushe shi, kuma duka a cikin wannan gwamnatin. To abin da ya fi komai takaici kuma, malaman da suka dinga zaƙewa suna kiran mutane a zo a zaɓe ta, ina suke? Sun ɗora mutane a keken ɓera, sun kai su sun baro su, sun cuci wannan al'ummar. Allah ya isanta, wallahi Allah ya isan wannan al'ummar. Wallahi ba su kyauta mata ba, ba su kyauta mata ba. Akwai wanda a cikinsu suna ɗan ƙoƙari su ɗan yi magana, amma ko da sun yi gum abinsu, kuma da su aka ƙulla komai, amma sun kai mutane sun baro su. Da ya kamata in dan Allah suka yi, a ji su ai a kan gaba wajen yi mata inkari da ƙalubalantarta kan irin wato ko in kula da take da sha'anin musulunci, amma kaga sun yi shiru, sun rabu da ita. Saboda haka wannan abun takaici ne. A mai ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana canji, Allah ya kawo mana sauyi daga wajensa, Allah ya ba mu waɗanda za su yi kishin mu, su yi kishin addininmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, waɗannan ashararu waɗanda babu wani abu mai kima a wajensu, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana a gurbinsu waɗanda za su yi kishin mu, su yi kishin addininmu, waɗanda za su yi kishin mu, su yi kishin addininmu. Kuma kamar yadda muka ji takaici ga abubuwan da Buhari ya yi saboda kyautata mai zato da muka yi, da ya zo ya ta yin abubuwa akasin yadda muke tsammaninsa, muka ji takaici. To haka su wa'annan duk abin da suka yi na karan tsaye a musulunci ko kuma na rashin kyauta wa musulunci, muna jin zafi saboda albarkar musuluncin suke ci, shine ciwon. Inda a ce ba su rabu da sunan musulunci ba, ba ruwanmu da su, kamar yadda Dr. Gumi yake faɗi. Inda ba su ci albarkar musulunci ba, kawai sun fito ne a 'yan iskan garinsu, ba ruwanmu da su. Amma da suka fake da sunan musulunci kuma suka zo suka fi kowa wato iskanci wa musulunci, to wannan kuma shine yake da zafi, yake da ciwo. Muna roƙon Allah ya bi wa musulmi kadinsu, kuma Allah ya sa musulman su ɗau darasi a nan gaba, kamar yadda dama komai an gaya musu, wa'annan mutanen ba musulunci a gabansu, sun dai fake da shi ne don cimma muradansu na siyasa, kuma mutane suka ƙi ji. Kuma gashi yanzu ba su ƙi gani ba. Dama an ce duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, in ya gani kuma ba ya ga da kyau ba. To kaga an ƙi ji kuma ba a ƙi gani ba, kuma ba a ganin da kyau. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya ɗaukaka musulunci da musulmi. ‘Yan uwanmu na Filistin, Allah ka kai musu ɗauki. Allah kai ne Allah, kai ne abun bauta na gaskiya, babu wani abun bauta na gaskiya sai kai. Kai mai iko ne akan komai da kowa. Kai ka umarce mu mu roƙe ka, kuma ka mana alkawarin zaka amsa. Muna roƙonka kamar yadda ka umarce mu, kuma tabbas kana amsa mana kamar yadda ka alkawarta. Wa'annan 'yan uwa namu, addu'o'in da muke yi a kansu, Allah mun san kana karɓa. Shi yasa ga waɗannan abubuwa kullum muna ganin abubuwan da suke faranta mana zuciya. Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala ka taimaki waɗannan 'yan uwa namu.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.